Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar dai koyaushe, a yau ma kuna tare da tashar Hausa Sport TV wadda ke kan YouTube. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Kuma ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku labarai masu zafi a harkar wasanni. Kamar dai koyaushe, ɗan wasa Kylian Mbappe ya shaida wa ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain cewa zai bar ƙungiyar ya koma Chelsea, inda su ma Chelsea ya gindaya musu sharaɗin cewa zai buga musu kaka ɗaya ne kawai, daga nan kuma sai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna tattaunawa da ɗan wasan Manchester City ɗan Portugal Joao Cancelo, wanda ake tunanin cewa idan ɗan wasan ya shigo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai zama mutum na shida da ya fi ɗaukar albashi a ƙungiyar, wanda ake tunanin albashinsa zai yi daidai da ɗan wasa Raphinha, wato zai fi Pedri da Araujo ɗaukar albashi. Shi kuma ɗan wasan Ingila wato Harry Kane, wanda yake buga ƙwallon ƙafa a Tottenham, ya shaida wa ƙungiyarsa ta Tottenham cewa zai rage wani ba'ari a cikin albashinsa domin samun komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wacce ke buga gasa a Germany. Ku biyo mu domin jin cikakken rahoton. Ɗan wasa Ousmane Dembele zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ɗan jarida Fabrizio Romano ya tabbatar da komawar Ousmane Dembele zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ousmane Dembele zai koma Paris Saint-Germain, an shirya yi masa gwaje-gwajen lafiya. Kwantaragin ɗan wasan da PSG zai ƙare ne har zuwa shekarar 2028. Ana tunanin cewa Dembele zai sanya hannu a ranar Asabar, a cewar Fabrizio Romano. Romano ya tabbatar da cewa PSG ta shirya cinikin Dembele kan Euro miliyan 50 a ranar Litinin, kuma a yanzu za a kammala yarjejeniyar cikin sa'o'i 48 masu zuwa. Barcelona za ta karɓi kaso 54 cikin 100 na kuɗin siyan Dembele, yayin da sauran za su tafi ga ɗan wasan da wakilansa. Dembele ya buga wasansa na ƙarshe a Barcelona a wasan share fage na El Clasico, inda ya zura ƙwallo mai kyau. A nan ma an bayyana ɗan wasa Joao Cancelo idan ya koma Barcelona zai fi wasu daga cikin 'yan wasa albashi irin su Araujo da Pedri. Joao Cancelo zai zama na shida a Barcelona idan ya koma ƙungiyar a mafi ɗaukar albashi. Ɗan wasan na Portugal zai kasance na shida a jerin 'yan wasan da Barcelona suka fi samun albashi bayan da Frenkie de Jong, Robert Lewandowski da Ilkay Gundogan da Ansu Fati da Jules Kounde. Albashin Cancelo zai iya kaiwa daidai da na Raphinha. Tun da farko dai Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa Barcelona ta cimma yarjejeniya da Joao Cancelo kan tafiyarsa a kaka. Mai yiwuwa ɗan wasan na baya mai buga gefen dama zai zo ne a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai dai a cewar wani rahoto, har yanzu Barcelona bata amince da zuwan ɗan wasan. A ranar Talata, Xavi ya bayyana a bainar jama'a inda ya ce shi a yanzu yana buƙatar ɗan wasan baya bayan tafiyar Ousmane Dembele. Sai dai Xavi ya ce bai yarda cewa za a iya samun wanda zai maye gurbin ɗan wasan na Faransa. Don haka ya gwammace ya sanya hannu kan wani ɗan wasan baya mai kai hari domin ya samu nasara. Joao Cancelo yana taka leda ne a Manchester City a kakar wasan da ta wuce ya kasance a matsayin aro a Bayern Munich. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe mai shekara 24 ya shaida wa Chelsea cewa zai iya komawa ƙungiyar daga Paris Saint-Germain kan kwantiragin shekara ɗaya, da sharaɗin cewa zai koma Real Madrid idan kwantiraginsa ya ƙare. Manchester United ta shiga cikin sahun masu neman ɗaukar ɗan tsakiyar Southampton ɗan ƙasar Belgium Romeo Lavia bayan an yi watsi da tayin da Liverpool ta yi akan ɗan wasan mai shekara 19. Manchester United ta tabbatar da cewa za su samu jinkiri wajen sanya hannun ɗan gaban Denmark Rasmus Hojlund daga Atalanta har zuwa ƙarshen mako, saboda ɗan wasan mai shekara 20 ya isa United a ƙurarren lokaci maimakon ranar Talata. Shi kuwa ɗan gaban Ingila Harry Kane mai shekara 30 zai rage wani ɓangare na albashinsa a Tottenham don ya koma Bayern Munich. Shi kuwa ɗan gaban Ingila Harry Kane mai shekara 30 zai rage wani ɓangare na albashinsa a Tottenham don ya koma Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spurs ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan bayan Wolfsburg Micky van de Ven bayan cimma matsaya da ɗan wasan mai shekara 22. Kazalika, ƙungiyar na duba yiwuwar kammala sayar da 'yan wasan tsakiyarta na Denmark Pierre Emile ga Atletico Madrid.
wadda ta taya shi akan fam miliyan 30. Inter Milan na sha'awar ɗaukar ɗan bayan Arsenal ɗan ƙasar Japan Takehiro Tomiyasu mai shekara 24 zuwa ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tattaunawa da Manchester City kan komawar Joao Cancelo zuwa ƙungiyar. Manchester United ta fara tattaunawa da Real Sociedad kan sayar da ɗan tsakiyar Netherlands Donny van de Beek mai shekara 20, wanda hakan zai taimaka mata wajen siyan ɗan tsakiyar Fiorentina ɗan ƙasar Morocco mai shekara 26 Sofyan Amrabat. Chelsea ta shirya ƙara wani abu kan tayin da ta yi wa Caicedo ɗan Brighton, wanda ta taya shi fam miliyan 100. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.